Cika. Wani ne ya zo ya ce Imam Malik mu yi mu tattauna, mu yi muƙabala. Sai Imam Malik ya ce akan me za mu yi muƙabala? Akan kai abin da ka yarda da shi ko akan ni abin da na yarda da shi? Sai ce to shikenan, yanzu kai ka yarda da wani abu, ni na yarda da wani abu. In za mu yi muƙabala, sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga nan koma naka? Sai muƙabala ta nuna naka ne gaskiya, zan sauka daga kan nawan koma naka? Yace to shikenan, sai na koma kan naka saboda ka rinjaye ni a muƙabala. Sai muka je muka sake wani muƙabala, shi ma ya rinjaye ni, sai in koma kan wancan shi ma. Gobe ma muka je da wancan ya rinjaye ni. Duk sanda aka rinjaye ka muƙabala ya nuna baka da gaskiya. Yace to addini na ni na yadda da shi, na gamsu da shi 100%, bana buƙatar mu tattauna da wani a kansa. Kai da naka kake shakka, ka tafi kai ta muƙabala da shi. In wani ya kada kai sai ka koma nasa, in ka kada shi ya koma naka. Shi yasa ya ce duk mutumin da yake yawan shiga mas'alolin rikici, za ga kullun yana canza ra'ayi. Yau yana kan wancan, gobe yana kan wancan. Amma tunda ka yarda cewa Allah ɗaya ne, ba shi ba mota suke sai shi, to ka tsaya akan wannan. Annabi Muhammadu manzon Allah ne, tsaya a nan. Wannan baya buƙatar sunnar Manzon Allah ingantacciya, ko mutawatira ce ko ba mutawatira, in dai ta inganta manzon Allah kawai hujja ce addini. Ba ma buƙatar mu tattauna da kowa akan wannan. Addinin Allah cikakke ne, baya buƙatar ƙari. Ba zan yi muƙabala da kai akan zai karɓi ƙari ko ba zai karɓi ƙari ba. Ni a gurina baya karɓar ƙari. In kana karɓar ƙari a gurin ka, je ka kai mai ƙarin.